Abin da ya sa muka shiga cikin wahalhalu shine ka ɗauka kuɗi kaɗai shine arziki. To shi yasa in ba ka da kuɗin sai ka shiga tashin hankali. Wanda ke da kuɗin kana ganin shi kamar ya cancanci ma a bautata masa. Yana da kuɗi, baka da kuɗi, sai Allah baka lafiyar da ba shi da ita. Yana da kuɗi, Allah bai bashi ilimi ba. Yana da kuɗi, Allah bai bashi ƴaƴa ba. Yana da kuɗi, Allah ya bashi ƴaƴa amma sun fandare masa. Yana da kuɗi, Allah ya hana shi kaza. Ba wanda Allah ya hada mu komai ya bashi. Kowa yana da komai ba shi. Saboda me? Saboda sai mun hadu baki ɗaya. Ina buƙatar ka dole, ba ganin dama na ba. Kana buƙata na dole, ba ganin daman ka ba. To menene abin da yake da daraja? Abin da ka girmama shi cewa Allah ne ya kaddara wannan rayuwa ta sana'a ta kenan. In ka yadda da ikon Allah a nan, sai ga Allah ya ɗaukaka ka a ciki. Misali, gwamna ko shugaban kasa ko sarki ko wane ne masu ji da kai, ya ɗauko mota yana shigowa, ana tafiya, ana ta mai jiniya, yana shigowa gida sai tarar da gida duk ya ɗime da ɗoyi da wari. Me ya faru? Aka ce menene? Masayi ne ya cika, abu ya fashi, ga gida duk ya yi menene da menene, an rasa kan abubuwa. Me zai yi rannan? Komawa baya zai yi. To ina mai zuwa yana gyara muna? An je a kira shi, ya ce ba zai zo ba. Ai sai ja baya zai yi, ba zai shiga wannan gidan da yake gidan shi ne da duniya duk na ciki ba. Sai ya koma ya je ina? Gidan mai ya san masai za shi ya je wajen shi. Ya aka yi baka ai kaza kaza, fada zai mishi ko rarrashi zai mishi? Kaga wannan Allah ya bashi ɗaukaka nan da ya yarda da sana'arsa. Haka in ka yarda da sana'arka, ka yarda da Allah, sai Allah ya baka. An fahimta? Amma ka ce sai kuɗi kaɗai, to duk baiwar da Allah ya baka ba za ka gode ba, to kuma ka butulce ke. Ilimi ba arziki ba ne? Lafiya ba arziki ba ne? Kyau ba arziki ba ne? Iya girki ba arziki ba ne? Ma'ana duk abin da ka sani za a yi amfani da shi, ana amfani da shi, sunan shi arziki. Arrizku kullu man tufi bihi, duk abin da za a yi amfani da shi sunan shi arziki. An fahimta? To sai ka ɗauka kuɗi kaɗai shine arziki, kuma kuɗi ɗaya ne cikin abubuwan da ke sa a ji daɗin rayuwa. Shi ma in baka san yadda za ka yi ka ji daɗin rayuwa da shi ba, wallahi ba za ka ji daɗin rayuwa da shi ba. Kada ka taɓa tsammanin cewa ka tara dukiya ta hanyar haramu, da wanda ya tara dukiya hanyar haramu da wanda ya tara dukiya hanyar halal, komin kankanta su duka sun tara dukiya, ba haka ba ne ba? Za ka ga wanda ya ƙarfin hali, ya yi haƙuri, ya tara dukiya ta hanyar halal, sai Allah ya sa masa albarka a ciki. Komansa sai ga yana tafiya. In ba haka ba, za ga wani suna miliyoyi suke karɓa, ba haka ba ne ba? Wani kuma ɗan albashin shi kaɗan ne, amma ga da shi da matarsa da 'ya'yansa duk su ciki suke rayuwa, a aurar da wace, a je ka duk baki ɗaya. Sai ana mamaki ya aka yi, Allah ne ya sa mishi albarka. Dalili, da matarsa ta shiga babban supermarket, sai Allah ya nuna mata kusa kusa da ita, wannan naira 50, wannan naira 100, wannan naira 1000, sai ta tsintsinto su ta dawo gida, hankalinta kwance, za a yi amfani. In ka sawo mata atamfa kowace iri ce, tana karɓa ta yi godiya, ta ce wannan Allah ya sa albarka, Allah shi saka ma da alkhairi. Hankalinta kwance, hankalinka kwance. Da ka dawo gida yaro na zazzaɓi, ai ba komai ba ne, kaza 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 ne, to a samu shayi mana a bashi, a samu sabara a cika masa, sai hankalinka kwance, hankalinta kwance. Amma in ka tara dukiya ta hanyar haramu, wallahi ka tara ma kanka tashin hankali. Sai ka kewaye duniyan nan duk ka zabo mata atamfa ko leshi, tana karɓa sai ta rena da shi. Kaga ka samu me? Ka samu tashin hankali. Tana ɗaurawa, tana shiga cikin taro, sai Allah ya fitine ta, ta ga wata atamfan ko leshi bata kai nata ba, amma tana gani sai ga ishi take so. Tunda ga wancan take so din, naka ya zamo me? To ka shiga cikin tashin hankali kenan. In ta shiga supermarket ba ta kallon na kusa sai nesa, 50,000, 30,000, dubu kaza kaza, haka za ta kashe kuɗin. In ka shigo gida yaro ba shi da lafiya, hankali ai kaza kaza, ga aje private, aje waje, aje haka za ka yi ta kashe kuɗin, kullum ba ku cikin kwanciyar hankali. Saboda me? Saboda hanyar da aka tara dukiyar hanyar haramun ne.
Ba wanda ya isa ya fi ƙarfin Allah fa. Sarki ne, gwamna ne, shugaban kasa ne, malamin soro ne, malamin masallaci ne, malamin jami'a ne, ba wanda ya fi ƙarfin Allah. Abinda Allah ya haramta ka je ka tara shi, to ka tara maka ka tashi hankali, ba kwanciyar hankali ba. In ba haka to ai babu hikima kuma a ciki kenan. Da wanda ya tara haramun da ya tara halal duk su zamo ɗaya? Ba ɗaya ba ne ba fa. An fahimta? To shi yasa zaka ga 'yan siyasa sun tara dukiya, sun tara kuɗi, kullum tarawa suke, kuma kullum ba su cikin kwanciyar hankali, kuma sun rasa ina kwanciyar hankalin yake. Sun bincika duniya duk sun kasa gano ina kwanciyar hankalin yake, menene ma kwanciyar hankali, amma kullum dukiyar suna tarawa ta hanyar haramu. An fahimta? To shi kenan, ba daɗi ko?